Idan kana da ɗa, ka fara koya masa tun yana ƙarami yadda zai daraja mace. Idan ka jira sai ya girma, wataƙila duniya ce za ta koya masa abin da bai dace ba. Wato tun daga gida ake gina tarbiyyar yaro, ba wai kawai sai lokacin da ya tashi ya zama namiji sannan za a ce za a koya masa ba, wanda a wannan lokacin duniya ce za ta koya masa. Abin da ya kamata iyaye su sani kuma su ringa koya wa 'ya'yansu shine tun daga ƙarami ya kamata ku nuna musu mutuncin mace da kuma yadda take a wurinsa. Ka koya masa cewa uwa ba baiwa ba ce ba, ita ce tushen rayuwa. Ko ka koya masa cewa 'yar uwarsa tana da daraja kamar yadda shi ma yake da ita. Ka koya masa cewa duk mace da zai haɗu da ita a rayuwarsa, ko abokiyar karatu ce, ko kuma maƙwabciya ce, ko matar aure a gaba, mutum ce mai mutunci da ta cancanci a girmama ta. Ka nuna masa cewa ƙarfi baya nufin cin zarafi ba ne. Namiji na gari baya amfani da ƙarfinsa wajen musguna wa mace ko kuma wulaƙanta ta. A maimakon haka, yana kare ta, yana girmama ta kuma yana yi mata magana cikin ladabi. Ka koya masa cewa kalmomi masu daɗi da ladabi sun fi ihu da cin mutunci. Ka nuna masa cewa neman izininta, saurarenta da kuma girmama ra'ayinta ba alamar rauni ba ce, alama ce ta tarbiyya. Yara suna koya abin da suke gani fiye da abin da suke ji. Idan uba yana mutunta mahaifiyarsu, yana yi mata magana cikin girmamawa, yaro zai ɗauki hakan a matsayin al'ada. Idan kuma kullum yana ganin cin zarafi da kuma zagi, akwai yiwuwar shi ma ya ɗauki wannan halaye na ubansa. Ka koya masa cewa mace ba abin wasa ba ce ba, ka kuma nuna masa amfani kawai ba wai amfani ce kawai da ita a lokacin da mutum yake buƙata ba. Ita ma mace tana da nata mafarkin kuma tana da nata hakkokin, tana kuma da mutuncin da ya wajaba ya kamata a kiyaye su. Idan muka raini wannan tarbiyya, yau gobe za mu yi mamakin yadda wasu matasa ke rashin girmama mata. Amma idan muka fara tun daga kuruciya, za mu gina al'umma mai cike da mutuntawa, adalci da kuma zaman lafiya. Shawarar da zan bayar a nan shine, ya kamata a ce iyaye maza ku dinga nuna wa 'ya'yanku cewa mata, mata masu daraja ne, mata suna da ƙima, sannan kuma mata su ne ginshiƙin rayuwar duk wani ɗa namiji wanda a rayuwar nan ba zai iya rayuwa ba dole sai da ita. Ya kamata ya girmama mace, ya girmama mahaifiyarsa, ya girmama ƙanwarsa, ya girmama kuma wacce zai haɗu da ita har ma su zo su yi aure. To idan har namiji yana da irin wannan siffannin, yana da irin wannan yanayin, to zai zauna da kowacce lafiya kuma zai zama namiji, namiji gwarzo a cikin al'umma wanda al'umma za ta yi alfahari da shi. Na gode, ni ce taku Khadija Mustapha. Mace ta gaskiya ba za ta taɓa yin shiru tana ɓoye ciwon da yake cikin zuciyarta ba. Idan ka ɓata mata rai, za ta faɗa maka cikin mutunci domin tana son a gyara, ba wai a lalata alaƙa ba. Wato a duk wata alaƙa, sadarwa ita ce ginshiƙi. Mace mai hankali ba ta tara damuwa a cikin zuciyarta har ta zama ƙiyayya. Idan wani abu ka yi mata wanda ya ɓata mata rai, za ta yi ƙoƙarin gaya maka cikin nutsuwa domin ka fahimci abin da yake damunta. Ba don tana son gaddama ba ne, kuma ba wai don tana neman matsala ba ne, a'a. Tana magana ne saboda tana son alaƙar da yake tsakaninku ta kasance mai daraja kuma tana son a gyara abin da bai dace ba kafin ya zama babban rikici. Mafi yawan matsalolin soyayya da aure suna faruwa ne idan ɓangare ɗaya ya daina bayyana abin da yake damunsa. Idan mutum ya riga yin shiru a kan komai, wata rana zuciyarsa za ta cika sannan ya daina jin zafin zama a cikin alaƙa. Wato namiji mai hikima ba zai raina ƙorafin mace ba, zai saurare ta cikin nutsuwa, ya yi ƙoƙarin fahimtar abin da take nufi. Sannan idan ya yi kuskure zai gyara. Haka ita ma mace ya kamata ta bayyana damuwarta cikin ladabi da kuma mutuntawa, ba da zagi ko kuma cin mutunci ko kuma hayaniya ba. Ka tuna yin magana cikin mutunci alama ce ta ƙauna, domin mutum baya wahalar da kansa wajen gyara abin da bai damu da shi ba.
Idan har tana ƙoƙarin bayyana maka abin da yake ɓata mata rai, hakan na iya nuna cewa har yanzu tana son ka a cikin alaƙar da kuke yi, domin tana son ku samu ci gaba mai kyau. Amma idan wata rana ta daina magana gaba ɗaya, ta daina ƙorafi, ta daina nuna damuwarta, wani lokaci hakan na iya zama alama cewa ta gaji da ƙorafin da take yi da kuma ƙoƙarin gyaran da take yi a ko da yaushe. Saboda haka kada ka yi watsi da maganganun ta idan ta zo maka da shi cikin mutunci. Soyayya mai ɗorewa tana buƙatar sauraro, fahimtar juna, yafiya da kuma gyara kuskure daga ɓangarori guda biyu. Me ra'ayinku? Wannan wanne ya fi cutarwa a cikin alaƙa? Yin shiru kana ɓoye damuwarka ko kuma bayyana abin da ya ɓata maka rai cikin mutunci? Ka bayyana ra'ayinka, ka bayyana abin da yake damunka, ka fito ka faɗa, babu zancen ɓoye-ɓoye. Domin duk lokacin da aka ce an haɗu, dole ne sai an fahimci juna. Domin fahimta shine babban ginshiƙi da yake sa a zauna lafiya, shi yake sa a fahimci juna, shi yake sa hankali ya kwanta ba tare da tashin hankali ba. To amma idan aka gane cewa idan mutum ɗaya ya kuskure, ya zo ɗayan ya buƙaci su zauna su yi magana. Saboda communication yana da babban tasiri a cikin alaƙa wanda mutane da yawa ba sa ganewa. Ku kasance masu zama, ku yi communicating tsakaninku, ku duk wata matsala ku zauna ku yi magana a kai, ku gyara. Inda wannan ya kuskure ya gyara, inda wannan ya kuskure shi ma ya gyara. Amma ba wai cewa ka dinga nuna cewa a kai namiji ne, da haka kai ba za ka saurare ta ba, sai dai kai kullum kai ne mai gaskiya, kai kullum ba a isa a gaya maka magana ka ji ba, kai kullum kai ba za a taɓa gyara maka kuskurenka ba. Idan ta nuna ɓacin ran da sai ka nuna ma kai ai ka ma fita ma ɓacin rai, sai ka nuna ma laifin ma yanzu gabaki ɗaya a kanta yake. Saboda akwai maza irin masu irin wani halaye wanda bai kamata ba. Ku dinga ba mata uzuri, ku dinga musu uzuri, su ma suna faɗin abin da yake cikin ransu. Ko kuma mata, a lokacin da za ku yi magana, kar ku yi magana a cikin tsiwa, kar ku yi magana a wulaƙance, kar ku yi magana a cikin ɗaga murya, ko kuma ku nemi za ku nemi ku ci mutunci. Saboda akwai wasu matan da ba su temper su ba ta da daɗi. Idan suka tashi kawai za su faɗi abin da suka ga dama ne, wanda kuma wannan ba daidai ba ne ba. Duk wanda kike tare da shi, kasance akwai mutunci, akwai girmamawa tsakaninku. Na gode, ni ce Khadija Mustapha. Na gode. Maza, ku matso nan. Wato abin da nake so ku gane shine ba laifi ba ne don mace ta nemi girmamawa, kulawa da gaskiya. Idan kana ganin hakan ya yi yawa, watakila ba ka buƙatar ta ne, ko kuma buƙatunta ba matsalar ka ba ne. Wato mace ba ta neman abubuwa masu wuya samu idan ta ce tana son a mutunta ta, a yi mata magana cikin ladabi, a tuna da ita ko a nuna mata kulawa. Wa'annan su ne ginshiƙin kyakkyawar alaƙar da yake tsakaninka kai da ita. Idan mace ta riƙa roƙonka ka ba ta lokaci, ka saurare ta idan tana da damuwa, ko ka yi mata magana cikin girmamawa, yana nufin tana neman abin da ya fi ƙarfin namiji, abin da bai fi ƙarfin namiji ba. Waɗannan abubuwa ne da soyayya ta gaskiya ke ƙarfafawa. Haka kuma namiji yana da hakki a mutunta shi, a yaba shi da ƙoƙarinsa, kuma a fahimci ƙalubale da yake fuskanta. Alaƙa ba ta ginuwa a kan abin da mutum ɗaya kawai yake bayarwa ba, sai dai haɗin kai da kuma fahimtar juna. Wato idan abu ya yi yawa, ya yi yawa, ɗaya daga cikin yana iya fuskantar wani irin yanayi. Sadarwa mai kyau tana taimakawa wajen fahimtar juna tsakaninka da duk wanda kake tare da shi. Sannan kuma duk wanda kake tare da shi yana buƙatar idan aka tashi a dinga ba wa kowa hakkinsa. Soyayya mai ɗorewa ba wai tana alaƙa da kyautatawa ko kuma kuɗi kaɗai ba. Tana buƙatar amana, girmamawa, tausayi da kuma nuna kulawa daga ɓangare guda biyu. Idan waɗannan suna nan, alaƙa na ƙara bunƙasa, sai ka ga kun samu natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Duk wanda ya ji daɗin bidiyon nan, ya min liking, ya min sharing domin wasu ma su amfana. Na gode.